Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya. A kashi na 27 mun tsaya ne inda Malama Aisha take jiran Jabir da Jadid su zo daga Sudan su je su ga gidansu Fatima.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara zaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na. Kai harbi.
Washe gari Jadid da Jabir suka zo daga Sudan. Malama Aisha ta ba su labarin ‘yarta, ba su gane ta ba domin su a Kano suka zauna. Ase a gabanki ta girma kenan, suka tambaye ta. Malama Aisha ta ce wallahi a idona ta girma. Gari suka shiga hanyar zuwa Abuja. Isowansu su suka yi hon, mai gadi bai kula su ba domin bai gane su ba. Sai Jabir ya fita daga mota ya same shi ya ce, haba mutumina, ka buɗe mana gate man. Haka kawai zan buɗe muku gate? Mai gadin ya musu sawa. Malama Aisha tana cikin mota ta ga mai gadin bai so ya buɗe musu gate, sai ta fito ta ce, wannan ba gidan Sa'ad wadda yake aiki da ma'aikatan drugs ba? Eh, nan ne. Fatima tana gida tana hutawa ta ji muryar mamanta, sai ta fito ta rungume Malama Aisha tana mata sannu da zuwa. Sai mai gadin ya buɗe musu gate sannan ya ba su haƙuri. Jabir da Jadid suna kallon cikin gida, sannan ta umarce su su shiga cikin falo. Suka shiga sai suka zauna. Fatima ta umarce masu aikin gida su kawo musu abin da za su sha a cikin firij. Suka gaisa da kyau. Fatima ta ce, ai dama mama ina lissafin za mu je gida daidai mu kawo ki kan gidana, kuma gashi kin zo. ‘Yata kenan, ai zan zo dama ina jiran Jabir da Jadid su zo daga Sudan mu zo tare da su ku wayi juna. Fatima ta ji daɗi domin tana son mutum. Ta ce dama waɗannan ne Jabir da Jadid? Suka gaisa suka sake gaisa da kyau. Malama Aisha ta ce, Jabir, Jadid, wannan da muka zo wurinta ita ce ‘yata wadda na baku labari a kai, wadda muka rabu da ita tun tana ‘yar shekara 2.5. Allahu Akbar, Allah mai girma. Suka faɗa. Gaskiya na ji daɗi da ganinku, Fatima ta ce, domin na ji labarin yadda kuka zauna da mamana. Kullum idan na tuna labarin da mamana ta ban a kanku ina kwaɗayin ganinku. Suka ce mun fi ki kwaɗayin son ganinki. Godiya ya tabbata ga Allah. Wannan shine ranar farin ciki. Jiya muka zo daga Sudan. Da ta bamu labarin ki shine yau muka shiga hanya. Sai suka yi dariya. Sa'ad ya zo daga wurin aiki. Aka buɗe masa ƙofar mota ya fito. Fatima ta ji muryan shi yana yi wa masu aiki magana. Sai ta fito ta rungume shi ta karɓi jakan shi sai ta ce, mama sun zo fa. Haba wallahi, me kika yi musu? Ta ce yanzu suka zo, sai dai na sa a yi musu abinci. Ya ce ya yi kyau matata. Suka shiga cikin falo ya durkusa ya gaida Malama Aisha. Ya ce ai mama muna shirin kawo ki, ki zo ki ga gidanmu. Ta ce Sa'ad kenan, na zo da wasu 'yan uwanta ne su ganta su waye juna domin su suna aiki a Sudan. Sa'ad ya tashi ya rungume su ya ce sannunku da zuwa. Haka Allah yake abunsa. Sannan ya shiga cikin ɗaki ya canja kaya ya fito, sai aka kawo musu abinci suka ci. Bayan sun kammala cin abincin suka sake shiga cikin wani hira har mangariba ya yi. Jabir, Jadid da Sa'ad da kuma direbansa suka je masallaci, sai da an idar da sallan isha kamin suka zo gida. Sa'ad ya tura direbansa ya siyo musu naman kaza. Suna cikin hira suna kallon TV sai direban ya kawo musu, suna hira suna ci. Sai ƙarfe 10 kamin suka kwanta. Washe gari Sa'ad ya siyo musu tsaraban da za su kai gida. Haka ma Fatima ta ɗiba wasu kaya ta ba wa mamanta domin ta kai ma Farida. Halima ta kwashe kayan zuwa cikin mota. Fatima ta sanja a take bayan ta samu kwanciyar hankali.
Harbi kai harbi.
Mutane suna zuwa wurinta ba kamar lokacin da take jami'a ba. Duk lokacin da ta tuna yadda ta sha wahala da kuma lokacin da Madina ta haɗa ta da Sa'ad a jami'a, sai ta ga kamar ita kaɗai ne Allah ya ɗaukaka a rayuwa. Idan ta duba wasu ta ga yadda Allah ya ɗaukaka su fiye da ita, wasu kuma ta fi su, sai ta yi alwala, ta yi nafila, ta gode wa Allah. Idan za ta wanke kaya, masu aikin cikin gida da wuri za su zo su karɓe ta. "Haba Hajiya, don me aka ɗauke mu? Ai don mu yi aiki ne, bai kamata ke ki aiki ba. Kar ku damu." Su kuma tsoro suke ji domin duk lokacin da ogansu ya zo ya same su suna barinta tana yin aiki, za a iya kore su, domin Fatima ba ta da girman kai. Ta san ya rayuwa take, don ita ma ta sha wahala kamin Allah ya ɗaukaka ta. 'Yan aikin cikin gidan suna son hira da ita, tana sake musu suna hira, kuma idon kowa a kanta yake suna hiranta. Idan ta yi alaman za ta yi wani aiki, sai su yi ƙoƙarin karɓe ta. Kamar gasa suke yi, kowane safe layi-layi suke yi domin su gaishe da ita. Idan ta fito daga bedroom za ta zauna a falo, kowa zai zo ya tambaye ta, "Me zan miki, Hajiya?" Abun yana ba wa Sa'ad mamaki. Ya tara su ya tambaye su, "Ku faɗa min me take muku?" Suka ce, "Gaskiya ka yi sa'a mace, idan za mu baka shawara, kar ka taɓa yarda wani abun da zai raba ku da Hajiya, don tun da muke aiki cikin gida ba mu taɓa haɗu da uwar gida haka ba. Ba ta matsa mana, ba ta yi mana tsawa, tana jan mu kusa da ita muna yin hira, har ma wasu aikin karɓa muke yi a hannunta. Mu a fahimtar mu duk wanda ya sake maka kuna hira, alaman baya kyamanka kenan. Duk wasu ayyukan da muke yi a gidan nan ba mu samun damuwa. Hajiya mace ce wadda ta san rayuwa, yadda ake zama da mutane, kuma mace ce na gari. Idan mutum ya yi abu mara kyau, za ta kira shi a gefe ta faɗa masa kuskurensa. Ko ma ya yi kuskure, ba za ta taɓa yi mai magana a lokacin ba, sai an jima kaɗan za ta kira shi ta faɗa mishi kuskurensa." Sa'ad ya ji daɗi a zuciyarsa, ya ce, "Na gode. Ina umarce ku, duk damuwanku ku faɗa mata, zan ji daga wurinta. Ba za ku same ni yadda kuke samunta ba. Kun ga yau ne kawai ina gida. Insha Allahu ba komai." Sa'ad ya sallame su, kowa ya koma wurin aikinsa. Ya tashi ya shiga cikin bedroom ya samu Fatima a kwance, sai wani sha'awa ya buga shi kamar sabon amarya ya yi. Ya zauna kusa da ita yana shafan fuskanta, sai ta farka ta buɗe idanuwanta sai ta ga Sa'ad. Ta ce, "Amincin Allah ya tabbata gare ka," tare da murmushi mai ban sha'awa tana kallon cikin idanuwansa. Ta kama hannunsa biyu har sai da ya kwanta kusa da ita. Ya ce, "Ke ma amincin Allah ya tabbata gare ki. Na gode. Gaskiya godiya ya tabbata ga Allah wadda ya haɗa mu tare." Ya katse magana a bakinta, ya ɗaura yatsan hannunsa a leɓen bakinta ya ce, "Ki yi shiru, gaskiya ni ne da godiya, tun da nake tare da ke ban taɓa jin wani magana a kanki mara kyau ba. Kullum shawara ake ban kar na yi wani abun da zai sa mu rabu da ke. Duk wadda ya samu irinki a matsayin matarsa ya yi dacen mace. Me yasa kana magana haka?" Tana lallaɓan shi suna hira har ya zo ya bacci kamin ta yi bacci ita ma. Washe gari bayan sun yi breakfast suka shiga hanyar zuwa Adamawa wurin su Yazid. Kamar ƙarfe 5 na yamma suka isa. Madina ta karɓe su da fara'a. Yazid ya ji daɗin zuwansu. Bayan suka yi sallar isha suka ci abinci, Sa'ad ya ce, "Mun zo ne ka kai mu wurin babanka mu gaisa." "Ba komai, gobe za mu je."
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin so.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 29.
Ya haɗowa walƙiya na haskawa. Wai.